Shi kuma kafirci yana janyewa. Ana ganewa? Idan aka yi maka maganan imani, ana zaburar da kai ne ka je ka yi. Shi kuma duk abin da ya shafi kafirci yana kashe gwiwa ne akan kada mutum ya yi wannan abu. Mutum ya yi jayayya, wal inadu, ya yi gardama, ya ce ba zai ba, ya ce ba zai ba. To shi imani yana zaburarwa ne akan a tashi a yi aikin alkhairi. Shi kuma kafirci yana kashe gwiwa ne, yana discouraging na aikata aikin alkhairi. Almustalzimu lil istikbari, yana kaiwa ga girman kai. Girman kai shi kansa yana daga cikin aiki na kafirci. Za mu zo mu ji rabe-raben kafirci. Ba kowane kafirci ne yake nufin an fita daga musulunci ba. A'a, saboda haka girman kai wato ɗabi'a ce ta kafirci, ma'ana ɗabi'a ce ta ƙi. An baya da girman kai zai iya tsallake shi ya wuce, ga aikin lada ne amma ba zai ba idan yana da me, yana da girman kai. To kun gane karatun kenan. Saboda haka a imani yana sabbaba sauƙin kai, kafirci kuma yana sa girman kai. Allah kar ka jarabe mu da girman kai, domin girman kai yana kai mutum har cikin zurfin wuta, har cikin zurfin wuta. Wal isyani, da saɓo. Mutum ba zai saba ma Allah ba ai sai ya ji dan wani kafurci kafurci, sai ya je wata gardama gardama, sai ya rufe ido ya saba ma Allah. To saboda haka tunda ba aikin da Allah yake so ne ba, wato aiki ne na ƙanin kafurci. Malai ce fata'atu kulluha min shu'abil imani. Dukkan wani aikin da zaka ji an ce maka mai kyau ne, aikin da'a ne, to ka lissafa shi daga cikin rassan imani, reshe ne na imani. Kaɗan matsa kaɗan, ɗan uwanka ya samu guri ya zauna, reshe ne na imani. Ka ƙara bararrajewa, ka tare guri, kada wani ya zauna, reshe ne na kafurci. Haka za ka dinga auna su. Dukkan abin da yake yana kaiwa ga ɗa'a, reshe ne na imani. Dukkan abin da yake kaiwa ga kafurci da gardama, reshe ne na kafurci. Saboda haka waƙar summiya fin nususi kathirun minha. Malai ce an faɗa wannan da yawa a cikin nassosi. Idan an ce nassi, ana nufin alƙur'ani ko hadisi. Wato akwai waɗannan rassa na imani da na kafurci suna nan birjik a cikin alƙur'ani. Za ka yi ta karo da su kana karantawa, za ka yi ta ganin su a cikin hadisai. Yake cewa minha kathirun minha imanan kama qaddamnahu. Da yawa daga cikin su zaka samu na samun imani, na samun imani, don sun fi yawa. Ko a wannan littafin kaga daɗe wanda muka yi mana karatu wajen shafi 70 muka karanta akan imani, akan imani da rassan imani. Amma yanzu karatun ba zai wuce shafi 2 zuwa 3 ko 4 akan kafurci ɗin ba, saboda imani wato abu ne mai yawa. Wal ma'asi kulluha min shu'abil kufr. Dukkan sabon Allah suna daga cikin rassa na kafurci, domin Sabon Allah aiki ne na kafirai. Kai musulmi, idan kana saba wa Allah, to kana ce kafirai aiki irin nasu ne. Shine ma'ana. Shine ma'ana. Akwai mutumin da za ka gan shi yana sabon Allah, ka ce masa Allah baka lada?
Na.
Zai yiwu?
Na.
Kaga mutum yana shan giya, sai kurɓa ɗaya lada 10. Zai yiwu? Eh? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Don haka duk abin da yake na sabon Allah ne, za ka je ba ka ambaton Allah a kai, ɗan abin neman tsari ne, sai dai ka nemi tsari. Ba abin da za ka yi fata ka yi ba ne. Shi sa idan mutum yana da imani, in yi wani abu na sabon Allah, ran shi sai dugunzuma, ransa sai ɓaci. Manzo Allah yana cewa imaninsa ne yake motsawa. Imaninsa ne yake motsawa. Shi ne yake nuna maka ba wannan ya kamata ka yi ba. Don me kai wannan abu? Abun sai dame ka. Ka kasa samun nutsuwa. Duk mai imani in ya aikin sabon Allah ba ya samun nutsuwa. Duk mai imani kuma in ya aikin da'a, farin ciki yake yi, daɗi yake ji. Yanzu kai wani aikin alkhairi sai ka ji daɗi. To haka imani yake. Taɓa zuciya, haka kuma aikin sabon Allah, aikin kafurci, shi kuma yake baƙanta zuciya. Wa qad summiya fin nusus kathirun minha kufran kama sayati. Malai ya ce a cikin nassosi an kawo da yawa daga ciki a matsayin kafurci ne. Wanda yayi kaza aikin kafurci ne. La in shakartum